Abin da ya kai ku ka zama Boko Haram kenan. Gashi nan ana ta kashe ku kashewar banza, saboda an san duk abin da aka yi daga baya ba wani abu da zai faru. Ba har yanzu kun kasa gane muhimmancin wannan. Har yanzu kun zama kamar Fulanin ƙauye da police station da kotu tana tsorata ku. Sai a ce in ka kai ba za a yi maka shari'a ba, za a ja shari'ar, za a yi kaza, za a yi kaza. Ku fara ku gani yadda Arewa za ta gyaru. Ku fara ku gani. Ko kaiwar kotu kuka yi, amfani ake da philosophy irin naku. Sai a ce ba dai Hausa ba ne, eh, ku bar su a ɗaga shari'ar sau uku, za ku ga sun daina zuwa. Haka ake yi, haka ake yi jama'a. Tun muna ƙanana mu muna zuwa kallon kotu. Sai a ce ba dai Hausawa ba ne, eh, rabu da su, a ɗaga shari'ar. In aka ɗaga, gobe a sake ɗaga, jibi a sake ɗaga, gata ba wanda zai zo. Ba haka kuka yi Buhari ba? Duk ko gama sai Buhari Najeriya sai mai gaskiya. In aka tafi kotu, ku tafi ku miliyan 1, bayan kwana 2 sai ga Buhari daga shi sai matar shi, ba kowa, duk kun watse. In sha da Allah mun gaji. Ku je ku ga yadda Yarabawa suke a kudu. In aka ce za a je kotu yau, duk wata mai sai da kifi, mai sai da garin kwaki, sai ta ce ba za ta je ba, za su tafi kotu din, za a je a wuna a kotu. A ce an ɗaga sai nan da wata 6, su ce Allah ya kai mu. Wata 6 ta su je su sake taruwa har sai an yi musu gaskiya. Na haka gobe in ka cuce sai a ce za su kai ka kotu, ka rabu da su, shikenan. Gashi nan ku je ku zauna ku ga yadda suke zaune lafiya a ƙasar su. Ku kuma nan ana ta kashe ku. Malaman ku suna cewa ku yi Allah isa, wannan suna cewa za ku iya ja da gwamnati ne. Babu wanda ba a ja da shi a kotu kaf. Jama'a yan Arewa, kanku ya waye. Ku tashi ku tura 'ya'yanku su je su yi karatun law. 'Ya'yanku kansu ya waye, ku yi ilimi, ku daina zama da jahilci. In ba haka ba, haka za ku yi ta zama ku ne Boko Haram. Sai an bata muku ne sai ku ce bari ku ɗauki makami. In kun ɗauki makami, a samu damar a halatta jinin har waɗanda ba su ci ba, ba su sha ba. Amma tun farko ku ce ga yadda za ku yi. Hatta su waɗannan yaran da aka ce Boko Haram ne, sati 2 za su fara wannan yaƙin, sai da muka je Maiduguri, ni da kaina na gayyato su, na ce ku zo nan a zauna. Kun taɓa cewa mu malaman ku ne? Suka ce eh. Na ce to yanzu duk da kun yi ƙarfin wuya kuma kun zama malaman kanku, amma tun da kun taɓa yadda mu malaman ku ne a da, bari mu ba ku shawara. Ku dai abin da ya ja rikici.